بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف. ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna Talata, 18 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya daidai da 19 ga watan huɗu, shekara ta 2022. A jiya mun kwana a wannan cikin wannan aya, ba mu kai ƙarshen ta ba, ayar da take magana akan rabon gado, yusikumullahu fi auladikum. Kuma mun tattauna matsaloli daban-daban daga farkon ayar zuwa inda muka tsaya, musamman dangane da ita kalmar auladu da aka yi itlaƙinta. Lallai sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbatacciya da ijma'in malamai sun shigar da wasu, sun fitar da wasu a cikin auladu ɗin nan, kamar yadda muka ji. Saboda haka mun tattauna batun gado na ƴa mace ƙwaya ɗaya tak da kuma ‘ya'ya mata guda biyu da kuma ‘ya'ya mata fiye da haka. In kana tuwa ita ta wali abin fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak, wa in kanat wahidatan falaha nisfu. A saboda haka za mu shiga batu kan gadon uwa da uba a cikin aya. Allah ta'ala ya ce wali abawai, mahaifa na mamacin, lamirin yana komawa zuwa shi mamaci. Wali abawai, su kuma abin da iyayen mamaci za su samu idan ɗansu ya rasu, to li kulli wahidin minhum as-sudus, kowanne daga cikinsu yana da ɗaya bisa shida, ma'aujudi far'il warith, idan akwai ‘ya'ya kenan. Saboda haka uba za a ba shi ɗaya bisa shida, uwa za a ba ta ɗaya bisa shida. Wato ba tarayya za su yi a cikin sulusi ƙwaya ɗaya ba, kamar yadda mata suke tarayya cikin sulusi ƙwaya ɗaya, wani lokacin kuma rubu'i ƙwaya ɗaya. A su li kulli wahidin minhuma as-sudus, kowane ɗaya cikinsu a bashi sulusi, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Allah ya yi ibhami Na ɗan, wato ma'ana an rufe ɗan, ba a ce mace ko namiji ba. Ko? Idan kaga tunda aka ce ba a faɗa ba, to ya taro dukansu kenan. Inda wasu ne ba wasu ba, to Qur'ani zai bambance, ko kuma shugaba alaihi salatu wassalam yayi bayani. Da haka fakana zakar wal unsa fihi sawa'u, ɗa namiji ko ƴa mace duka daidai, in dai akwai mace ko ɗa namiji ko su duka biyun, to iyaye ga rabonsu. Yau ko da ƴa mace ce, to ta tashi uwa daga cin sulusi, sannan shi kuma uba duk da ita ɗin ba za ta hana shi asibci ba, amma dai zai ci sulusi, bayan a nan kuma abin da ya raguwa ya yi asibci. Yauwa, ya ci farar da ɗauke nan. Shi ne malam ya buga mana misali, ya ce idan mutum ya mutu sai ya bar ɗa, ya bar ‘ya'ya maza guda biyu, ko kuma ya bar ɗa, to shi kenan da iyaye. To abinda za a yi, iyayen za a ba su sulusi, wato 1 over 6, ma baƙiyar kuma na ɗa ne. A nan shi ɗa ya toshe uba daga barin yin asibiti, kawai iyayen zai sallama. Da ya ita uwa an ba ta sulusi, shi ma uba an ba shi sulusi, duk abin da ya raguwa nasa ne. Idan kuma ya bar mamaci ya mutu ya bar ƴa mace, ya bar uwa, ya bar uba, to ƴan nan za a ba ta nisbi. Fa in kanat wahidatan falaha nisfu, za a ba ta nisbi. Sannan ita kasancewar da akwai ta, to ta tashi uwa daga cin sulusi, da haka za ta ci sulusi ne ita uwar, uban zai ci sulusi, abin da ya ragowa to sai a dawo da uba. Shine wa ma abqatil fara'idu bali aula rajulin zakarin kenan. Saboda haka sai uba ya cancanci ya gado ta fuska farali da fuskar ta'asibi. Yawwa, ya yi asibci kuma ya ci rabansa. Wannan shine fasta ma'alil abi bistihqaqu bi jihataini at-ta'sibu wal fard. Saboda haka li kulli wahidin minhuma as-sudus. Ya Allah ya ce fa in kana lahu ikhwatun, idan shi mamaci yana da ƴan uwa, to fa li ummi sudus. To ƴan uwan nan za su hana uwa cin sulusi, wato sun mata hajarul nuqsani kenan. Wato akwai hajarul hirmani, akwai hajarul nuqsani. Shi hajarul hirmani shine a hana ka cin gadon gaba ɗaya, wani ya zo ya shiga gaban ka ba ya daidai kai kuka, amma dai gado ba magana. To shine hajarul hirmani. Akwai hajarul nuqsani, shi kuma zai tashe ka daga wannan gidan ya tura ka wancan gidan. To nan ƴan uwa sun wa uwa hajarul nuqsani, sun tashe ta daga sulusi sun mai da ita sulusi. Yawwa, sawa'un ƴan uwan nan uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma uba ɗaya ko kuma uwa ɗaya, za su hana ta cin gado, za su hana ta kai cin sulusi. Shine fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. Allah ya ce min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, wato bayan wasiya da shi mamacin ya yi wasiya da ita bayan an zartar da ita, ko kuma bashi da ya bari bayan an zartar, to sai a zo kuma a yi rabo. Ma'ana dai duk wannan rabo da ake yi sai an fara gabatar da wasiya ko bashi, sannan za a yi rabon gado. Idan aka ce me hikima cikin gabatar da wasiya akan bashi? Da inda ga min ba da wasiyatin yusi biha aw dayn, min ba da wasiyatin akwai tusi biha ko aw dayn, min ba da wasiyatin yusa biha aw daynin ghaira mudar ko. To me hikima duk ake gabatar da wasiya sannan wato a faɗi bashi, bayan kuma bashi shine gaba da wasiya? To amma me yasa a Qur'ani sai an faɗi wasiya ake faɗan bashi? Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Sayyidina Ali ya faɗa, yace yayi alƙalanci a fara biyan bashi sannan wasiya ta biyo baya. Saboda haka aiki akan haka yake wajen duk malaman ilimi Cewa ana fara da bashi ne kafin wasiya, har ma da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ad-dainu qabla al-wasiyati, a fitar da bashi gabanin wasiya, wa laysa liwarithin wasiyatu, wanda zai gado ba za a yi mishi a wasiya ba. To amsar da malamai suka bayar ta fuska biyar ne. Dalilin da yasa Qur'ani yake gabatar da wasiya sannan bashi, suka ce ta fuskoki ne guda biyar. Na farko, fuska ta farko, suka ce inna ma qusida taqdimu hadain al-faslain ala al-mirath. Wato su wannan fasali guda biyu, Allah yana nufin ya gwada wa halitta cewa suna gaba da rabon gado, ma'ana sai an yi su sannan za a yi rabon gado. Walam yaqsid tartibahuma fi anfusihim, ba wai yana nufin jera su a kansu ba ne, ba yana magana ne akan sai wasiya sannan ba wannan magana Allah yake ba. Abinda Allah yake nunawa, shi rabon gado ba a yin shi sai an fara yin wasiya da bashi, amma ba bayani ake akan cewa wanne za a fara ba, wasiya ko bashi. A kawai ana so a sanar da mu mu san cewa rabon gado yana baya, sai an yi wasiya sannan bashi. Fuska ta farko kenan. A fuska ta biyu suka ce yayin da ita wasiya ta zamo ita ce wadda take mafi ƙarancin lazumta akan bashi, to sai Allah ya gabatar da ita don ba da kulawa gare ta. Mana wasiyar nan za a iya yin ta, ‘ya'ya su shure ta, wani ya tada musu na ƙarya, ya nuna san bai yadda ba, ya nuna bai yadda da wanda ma ya ce an mai wasiyar bai yadda ba, a tada hargitsi da rigima. To dan ba da kulawa da sha'aninta shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya dinga ambatanta ma kafin ya ambaci bashi, tare da cewa bashi gaba da ita yake. Yau da haka, kamar yadda a can suratul Isra ko suratul Kahfi kai, la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Babban zunubi ai shine yafi tashin hankali, ba ƙarami ba, amma sai nan aka gabatar da ƙarami sannan aka faɗi babba. Me yasa? Saboda mutane suna ƙanƙanta sha'anin ƙaramin zunubi, ana ganin ba komai ba ne. To kuma shi din ma komai ne, ka iya jan matsala. La sagirata idza waja haka adlu, wala kabirata idza waja haka fadlu. Ibnu Ata'illah Sakandari, in adalcin Allah ya tunkaro ka, to babu ƙaramin zunubi, ko ƙaramin zunubi ne sai ya tuhume da kansa. Kamar yadda idan falala Allah ta tunkaro ka, sai kai manya-manyan zunuban, sai ya ci ya mai da su wasa da mako. To da haka Allah Tabaraka wa ta'ala a nan ya gabatar da wasiya kan bashi dan waɗanda ake barwa wasiya a ce ai baba ya ce a kuɗinsa, musamman an kawo kuɗin nan shirin an ce ga za a ba, sai a ga an ware wani kaso mai tsoka, wani over three, an ce ai baba ya ce a cire a kai gidan marayu, ko a gina masallaci, ko a haƙa bowal a rijiya, ko a raba wani da wani da wani. Wani in ya dubi kuɗin nan ya haɗe su da kuɗin rabon, ya fidda lissafin, ya ga abin da za su samu, to yayi ta da tashi hankali. Da haka to shine Allah ya dan kulawa da sha'aninta shine ake fara faɗar ta sannan a faɗi bashi ɗin. Sannan amsa ta uku da malamai suka bayar akan wannan shine, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya gabatar da ita saboda yawan samunta da ake da yawan afkuwarta, sai ta zamo kamar lazimi ne ga dukkan mamaci, wato a same shi da wasiya. Sai jinkirta bashi saboda ba kowane mamaci ne yake mutuwa ana bin shi bashi ba. Fa innahu qad yakunu wa qad la yakunu. Wani zaka samu ana bin shi bashin, wani kuma ba a bin shi bashi. To tunda ita kan wasiya tana kan kowa, ana so a yi ta, to shi yasa sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gabatar da ita akan bashi don menene? Ambatan abin da labudda minhu kenan, ba makawa daga gare shi. Da haka sai aka fi da wanda shi kuma wani lokacin akan same shi, wani lokacin ba a samu sa. Abin da yake ƙarfafa wannan amsa shine da Allah zai yi akafin sai ya aka fi da au ba wowowo. Yawwa, min ba'd wasiyatin yusina biha, sai ce au dai ba wadai ba. Yawwa, saboda haka da a ce bashi jeri ne, to da aka bin sai ya zama da amsa ta huɗu suka ce Allah ya gabatar da wasiya ne saboda ita galibi wasiya azzin talakawa ce da rauna, su ne suke da rabo a ciki. Galibi wanda za a ce a cire a wasiya, Ko da ma ba kuɗin aka ce a ɗauka a bawa talakawa directly ba, amma dai za ka samu cewar wato talakawa su za su amfana. Yanzu idan gowar aka zo aka yi, talaka ne shi mai iko yana da nashi a gida, ba abin da zai amfana. To galibi in an yi ta za ka samu talakawa da raunana su suke da rabo a ciki. Sai aka jinkirta bashi saboda shi ai bashi wato rabo ne na mai bin bashi, zai iya nemansa da ƙarfi har da salɗana, wani ya kai ƙarawa ya ce sai an bashi abinsa. To da haka wannan tunda akwai wanda zai bibiya, wannan kan ba lallai a samu wanda zai bibiya ba, to Allah sai ya bibiya da zatinsa tabaraka wa ta'ala. Amsa ta biya suka ce abin da yasa aka gabatar da wasiya akan bashi, yayin da Allah ita wasiya ta zama mutum da kansa yake fararta, min kibar nafsi, daga katarnin kansa yake fararta, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gabatar da ita. Shi kuma bashi tabbatacce ne za a biya, wato ko mamaci ya faɗa ko bai faɗa ba, za a biya, za a daga nan. To, saboda haka shine dalilin da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gabatar da wato ita wasiya din akai. Ma'ana dai mutum da kansa yake fara wasiya a cikin sulusinsa. Shi kan bashi ko ya faɗa ko bai faɗa ba, wanda yake bi zai zo ya faɗa ya ce yana bin bashi ko? Yawwa, saboda haka yayin da ya bayyana cewar wato maganar bashi, Imamu Shafi'i sai ya ce to ko bashi ko har zakka ko bashi ce. Ya ce idan mamaci yana zakka a watan Ramadan, da haka sai ya zo bai yi ba, sai ya mutu a watan Shawwal. Saboda haka to sai an fitar da zakka, bashin Allah a cikin dukiya. Ya ce inna rajula idza farrada fi zakatihi wajaba akhdhu zalika min ra'si mali. Dole ne a ɗauka a kuma kuɗinsa kafin a yi rabon gado, a lissafa nawa yake da shi, a fitan mishi da zakka. Ya ce wannan abu ne a fili, ko ƙaƙa kake da ɗan ilimi za ka gano haka. Me yasa? Ya ce da annahu haqqun min al-huquq, domin ita zakkar ita ma haƙƙi ne daga haƙƙoƙi, fa yalzamu ada'uhu anhu ba'da al-maut. Sai ya zamo dole ne a fitar da zakka ga mamaci bayan ya mutu in bai fitar ba, ka huquqil adamiyina, kamar haƙƙin ɗan adam. La siyama ballantane ma wazzakatu, ita zakka masarafuha inda ake rarraba ta ilal adami, ɗan adam ɗin ake ba. Saboda haka amma Abu Hanifa da Imam Malik suka ce sai in yayi wasiya da fitar da, in ausa biha uddiyat min thuluthi. In yayi wasiya a fitar mai da zakka, ya ce watan Ramadan da ke fitar da zakka gashi ban fitar ba, gashi kuma wannan rashin lafiya ya ga alamun mutuwa, an ba shi dama yayi magana, to sai a fitar da zakkar daga sulusinsa. In ta fi ƙarfin sulusi to sai dai haƙuri ya je shi da Allah sai yadda aka yi. Sai in sun tausaya su ‘ya'ya magada sun fitar. Amma in aka lissafa ta aka ga kuma ta ƙetare sulusi, to in ba su fitar ma ba, to Allah ba zai tuhume su ba, su shi za a tuhuma, dan dukiyarsa ce shi ya tara, kuma lokacin ya wuce bai fitar ba. Saboda haka Imam Maliku da Imam Abu Hanifa suka ce wa in sakata anha, in ya shiru ga barinta, lam yuqrat anhu shay'un, ba za a fitar masa komai ba dai bai magana. In yi magana a duba, an bata wuce sulusi ba a fitar da zakka. In kuma ta ƙetare to shikenan, sai dai in sun tausaya sun fitar masa. Da haka ne a har ila yau ne su malamai suka saba kamar yadda muka yi magana, suka ce akwai wata matsala da suka kulla a cikin sha'anin rabon gado, ita ce alhuququl muta'alliqati bit-tarikati qabla al-mirath, wato haƙoƙin da suka rataya Da abin da mamaci ya mutu ya bari gabanin a yi rabon gado. Mun fara faɗansu. Ko? Shi ne na farko suka ce tajhizin mamacin. Mu a nan ba kuɗi ake karɓa na likafanin, za ka samu akwai masu ba da na kyauta, sannan hakan ma akwai masu yi kyauta da tajhizin da waye, saboda wato tausayi da ya yi rinjaye a cikin ƙabilar Hausawa ko? Amma za ka ga shauran gurare komai na kuɗi ne. Yawwa, komai kuɗi, gurin da za a haƙa kabarin ma siya za a sai an siya sannan a haƙa a saka mutum, kabari a siya, sannan kuma su wanda za su yi haƙa a biya su, haka dai. To a ƙa'ida a cikin dukiyar mamaci za a fitar. To idan aka tashi, abu na biyu da za a yi shi ne wato haƙa bayan haƙa kabari, to abu na biyu da za a shi ne biyan bashi, shi ne yake zuwa na biyu. To biyan bashin nan shi ne sai aka kasa shi biyu: bashin da ya rataya da halitta da bashin da ya rataya da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To a nan sai malamai suka saba akan wasu suna ganin za a fitar masa, wasu suna ganin ba za a fitar masa. Amma jamhur na malamai sun tafi cewa haƙƙin Allah ma sai an fitar, bar ma dai sun gabatar da shi akan haƙƙin halitta. Suka ce shine a gaba, shine kamar yadda na ce babi na bakance. Bakance ɗin nan idan ya yi, to sai an fitar da bakancen. In dai an ji na yi bakancen Allah ya mun kaza zan kaza, kuma ya yi mai kuma ba ga ya yi ba, to sai an cire wannan a cikin dukiyarsa. Haka shauran duk abin da ya yi bakance sai an fitar. Haka ita wannan zakkar kamar yadda aka gani ɗin nan, ita ma sai an fitar. Sannan sai a dawo kuma bashin su kuma halitta, su ma sai a fitar musu. Duka bayan wannan ya gama fita, sai kuma a zo batun ita wasiya. Wasiyar nan za a yi ta a cikin sulusi na dukiyarsa. Idan an yi, to shikenan, sannan kuma a zo a yi rabo lizzakari mithlu hazzil unsayayn. Yawwa, to wannan shine abin da al-Imam Muhammad Ali Sabuni ya kawo a cikin wato littafin shi al-Mawalid, cewar waɗannan su ne huquq al-muta'alliqa bi tarikati qabla al-mirath, haƙoƙi da suka rataya da abin da mamaci ya mutu ya bari gabanin a yi rabon gado. To shine nan mas'alar da al-Qurtubi ya kulla. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a. Wato iyayenku da ƴaƴanku ba ku san wanne ne ya zamo mafi kusancin amfani gare ku ba. Aka ce a duniya bid du'a'i wa sadaqati. Kai uban kai za ka fara mutuwa ka bar ƴaƴan, ƴaƴan suna ma addu'a, suna maka sadaka, ko kuwa a'a, kai ɗa kai za ka fara mutuwa ka bar mahaifin ya zama yana maka addu'a, yana maka sadaka. Kamar yadda ya zo cikin asar, inna rajula la yurfa'u bi du'a'i waladihi min ba'di. Eh, uba in ya mutu darajarsa ba ta kai uku ce, albarkacin addu'ar da ɗansa yake masa sai a kai ta 10. Sai a yi ta ɗaga darajar shi, a yi ta ɗaga darajar shi har darajar shi ta kai mataki 10 ko fiye da haka, saboda albarkacin addu'ar da ɗan yake masa. Hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata rajulun qada amaluhu illa min thalathin. Idan mutum ya rasu aikinsa duka ya yanke sai guda uku. Saboda haka ya faɗi hadisin, a ciki akwai ɗan waladin salihin ya dura ko akwai sadakatin jariyat, sadaka magudaniya, sannan au ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimi da ake amfanuwa da shi, aw waladin salihin yad'u lahu, ko ɗa na gari da yake masa addu'a. Kaga kenan a nan uba ya amfana da ɗaki. Aba uku ma abu na uku la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa. Wa bil aksi, haka an sunkuya, shi ma Ɗan sai ya amfani da uban. Idan ɗan ya riga mutuwa, uban yana mai addu'a, yana mai sadaka, yana mai addu'a, sai ya zama an ɗaga darajar ɗan saboda albarka da addu'a da sadakar da uban yake mishi. Kaga nan shi ma ɗa ya amfana da uba kenan. Yawwa, saboda haka wasu malaman suka ce a lahira ne ɗa sai ya zama ya fi uba, sai ya zama shi zai ceci babansa a ranar alkiyama, kamar yadda aka rawaito hakan daga Abdullahi ɗan Abbas da Sayyidina Hassan Basri. A shashin malamai na tafsiri suka faɗa, suka ce ɗa yakan iya zamowa ya fi babansa daraja a ranar lahira, sai ya roƙi Allah, Allah ya ɗago darajar babansa ya zo darajar da yake kai, sai kuma Allah ya amsa. Haka uba idan ya fi ɗansa daraja a kiyama, sai ya roƙi Allah ya dawo da ɗan darajarsa ko allazina amanu wattaba'tuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatihim ma alatnahum min amalihim min shay'in. Saboda haka wanda suka yi imani, zuriyarsu suka bi su da imani, Allah ya ce sai mu riskar da su da zuriyarsu, ba mu tauye kowa aikinsa ba. Sai a zama yana daraja ta 10, sai a ɗauko ɗan shi ma a dawo da shi albarka uban. Kaga nan ɗaya amfani uba kenan. Yau ɗaya amfani da albarkar uba, haka shi ma ɗan iya bi uban daraja, shi ma haka zai amfana. Kaga aba ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa. Yawwa, saboda haka haihuwa alhairi ce. Yawwa, ta sai ta zama sababi da zaka tsira ranar alƙiyama. Ko da ma al'amura ba su kai ma mutum ya shiga aljanna ba, to ɗa sai ya ceci mahaifinsa. Yawwa, kamar yadda shi ma uba sai ya ceci mahaifi, akwai ya ceci ɗansa. Akwai ceto da Allah yake ba wa muminai ranar alƙiyama. Akwai ceto da za a baka na wanda ka sani, ya ce ka je ka ceto su. To shi kuma wani ya gamu da adalcin Allah. Kasan shi adalcin Allah kawai in baka yi daidai ba kawai a sa ka a wuta, shine adalci. Allah ya tsare mu da adalcin Allah. Yau kawai in baka yi daidai ba a abin da kai ai maka shine adalci. To da haka in mutum ya gamu da wannan, to an ce ya tafi wutar, sai ka ga ɗan ya zo ya cece shi, sai shi kuma ba zai shiga aljanna ba tunda mahaifin shi ba a bashi aljanna ba. Kuma tunda lokaci ne da an yi mubasana din, sai a bashi ceton, sai ya ceto mahaifin, ya ceto wasu ma haka. Saboda haka za a ceto lalle lalle a ranar kiyama ɗin nan. A kusan al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kusan gaba ɗayan ta sai an kwashe ta saboda albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce 2 bisa 3 ɗan aljanna da al'umma su ne 2 bisa 3 ɗan aljanna. Ya ce ahadin aljanna sahu 180, ya ce sahu 80 da al'umma ta su. Yawa, sahu 40 su ne shauran al'ummatai za su raba, amma sahu 80 duka al'umma su. Kuma yawan mu an danganta da yawan baya, ya ce bai fi kamar ɗigon gashi a jikin ɗigon gashi fari a jikin bijimi baki ba, a samu ɗan ɗigon fari ba ɗaya a jikin sa. To yawan mu bai fi wannan ɗan ɗigon gashin ba, amma tare da haka mu ne 2 bisa 3 ɗan aljanna. Allah ya sa mu cikin albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Uku wa abuna uku la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa faridatan min Allah. An yi masa nasaba akan masdari muakkadi, ma'ana ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yayyanka wannan rabo, yankawa ne daga gare shi, ba wani ne yayi wa tabaraka wa ta'ala. Faridatan min Allah, inna Allah kana alima. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai gushe wa masani ne da raban gado, hakiman kuma gwani ne, yayi hikima wajen raba gadon da danganta ta zuwa ga ahalinta. Kowa rabon da aka bashi zaka ga abu ne da yayi daidai da yadda aka yi, zaka ga abin da ba hikima a cikin wannan rabon gado na Ubangiji ba. Shine Allah ya yabi zatinsa ya cewa aliman hakima, wannan rabo an yi shi da ilimi kuma cike yake da hikima. Na'am.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد.
Na'am.
فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد. فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين.
Na'am.
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث، من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa lakum nisfu ma taraka azwajukum lam yakul lahunna walad. Ya ku maza, kuna da rabin abin da matayenku suka bari na dukiya idan matayen naku ba su da ƴaƴa naku ko na wasu. Fa in kana lahunna waladun, idan ya zamo suna da ɗa naku ko na wasu, ma'ana sun yi aure sun haihu kafin su zo gidanku, to fa lakum rubu'u mimma taraktum, kuna da ɗaya bisa huɗun abin da suka bari na gadon su. Yawwa, min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn, bayan wasiya da za su yi wasiya da ita ko kuma biyan bashi. Wala hunnar rubu, su ma matan suna da ɗaya bisa huɗu na min ma taraktum, daga abin da kuka bari, in lam yakul lakum walad, idan ba ku da ɗa ko mazajen su kenan, ɗa ɗaya ko fiye da haka. Macen tana da rubu'i ko matan suna da rubu'i idan ba ku da ‘ya'ya, mana ‘ya'yan nan daga gare ta ne ko daga watanta, ba lallai sai nata ba. Saboda haka idan babu to tana da rubu'i. In kana lakum waladu, idan kuma kuna da ɗa, falahunna thumnu mimma taraktum, abin da za a ba su su mata shine za a ba su ɗaya bisa takwas na abin da kuka bari na dukiya. Min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dai, bayan wasiya da za ku yi wasiya da ita cewa a zartar ko kuma biyan bashi. Bayan da an yi wannan sai a zo a yi rabon kamar yadda Allah ya tabaraka wa ta'ala ya faɗa haka. Wa in kana rajulun yurasu kalalatan, idan kuma shi mamacin za a yi mai gado ne gadon kalala, ma'ana bai da mahaifi bai da ɗa, wa warithahu wala hu akun aw imra'atun, kai ko kuma mace ita ma kalala, ba ta da uba ba ta da ɗa, magadansa wato makusantansa za su gaje shi kenan saboda rashin samun asali da reshi kenan, ba uba ba ɗa. Wala hu akun aw ukhtun, shi wanda za a gada ɗin yana da ɗan uwa ko ƴar uwa li ummi kenan, yawwa, ƴan uwa na ɓangaren uwa, to fa li kulli wahidin minhum as-sudus, shi kowane ɗaya daga cikin ƴan uwansa da ummai ɗin wanda suke uwa ɗaya za a ba su ɗaya bisa shida. Ita ma ƴar mace ɗin ita ma za a ba ta ɗaya bisa shida, nan babu bambanci tsakanin mace da namiji. Fa in Kano akthara min zalika, idan kuma ƴan uwan lu'umman suka zama sun fi haka, to fa hum shuraka fi thuluth, duka za su taru a cikin ɗaya bisa uku su raba a junansu, za su raba shi kuma daidai wa daida mazansu da matansu. Min ba da wasiyatin yusa biha aw dainin ghayra mudar, wato bayan an yi wasiya an zartar da wasiyar da ya wasiya da ita, ko kuma an biya bashi yana wani mai cuta, halin kasancewar babu cuta akan a wajen biyan bashin, babu cuta a gurin yin wasiya. Wasiyatan min Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi muku wasiya da haka, wasiya daga gare shi. Wallahu alimun, Ubangiji tabaraka wa ta'ala masani ne da abin da ya shar'anta, halimun ko mai wato jinkirin ukuba ne ga waɗanda suka saba umarninsu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala saboda sifarsa ta hilmu sai jinkirta ukuba ga wanda suka saba masa ba dan bai sani ba, a ya sani sun dan su ta albarkaci annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine ake jinkirta sako, ba da haka ba irin sako da ake yi iri daban-daban, wani ɗaiɗai wani sako zub da jini kawai ya isa Allah ya tashi duniya. Amma saboda Allah ya wa annabi alƙawari ba zai yi wa al'ummarsa haka ba, shikenan sai a yi, sai ya jinkirta hukuma, ya jinkirta azaba, sai kuma ya kawo sauƙi ga bayi ma ya musu ya biya tabaraka wa ta'ala wanda zai kore ta wata ne ba ya ko an sai ya ba. To shine tilka.
تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله الأنهار خالدين فيها.
Na'am.
وذلك الفوز العظيم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce tilka hududullah, wancanan ka hukunce hukunce ababen ambato shari'o'i ne na Allah wanda ya iyakanta ta ga bayansa dan su yi aiki da ita kasu ƙetare ta. Wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda duk ya bi Allah da manzansa, yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai shigar da shi aljannatai wanda koramu suke gudanawa ta ƙarƙashin ta. Khalidina fiha, halin kasancewa suna masu dawwamar zama a cikin ta. Wa zalika al-fawzul azim, a ce ka rabanta da shiga aljanna, wannan shine rabo babba, Allah ya ba mu.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Wa man ya'si Allah, wanda dai ya saba umarnin Allah wa rasulahu da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙetare wa ya ta'adda hududahu, ya ƙetare abin da Allah ya iyakanta mishi na biyayya, yudkhilu naran, Allah zai shigar da shi wata irin wuta khalidan fiha, wanda zai dawwama a cikin ta, Allah ya kiyaye mu cikin jahannama. Walahu azabun muhin, azaba mai tsanani tare da wulakanci da kaskantarwa da hukuma ta tabbata gare shi, Allah ya kiyaye. To wannan ayoyi daga walakum nisfu ma taraka zuwa tilka ɗin nan akwai wato masail a cikin su suwa. Na farko maganar gadon miji kenan, shi aka fara faɗa ko cewar yana da rabi idan matarsa ta mutu ta bashi ba ta da ɗa, ɗan kuma ɗan tsatso. Suka ce walwalidu huna banu sulbi wa banu banihim wa in safar dhukuranan wa ina wa'idan fa ma za da bi ijma'i. Yawa ko sun yi ƙasa, mazaje ne ko mata ne, gamuwar malamai. Har yau malamai sun gamu cewar miji yana da rabin dukiyar da matar ta mutu ta bari idan ba ta da ɗa ko ba ta da jika. Walahu ma wujudu rubu, idan da ɗa ko to za a bashi 1/4. Ita kuma mace za ta gada daga mijinta 1/4 idan bai da ɗa. Za ta gaji tumuni idan da ɗa. Suka gamu akan cewar hukuncin ɗaya daga cikin mataye da biyu da uku da huɗu duk a rubu'i ne za su haɗu su raba a junansu. Kamar yadda haka ma a sumuni duka za su haɗu su raba. Allah bai rarrabe kamar yadda ya tashi uwa da uba ya ce bal kulli wahidin minhum sudusu ba. Yawwa, saboda haka ta aka yi falahunna thumunu falahunna rubu. Kaga jam'i aka ce su rubu'i ya tabbata gare su, kaga gaba ɗayan su kenan. Sumuni ya tabbata gare su, kaga gaba ɗayan su kenan, za su haɗu su raba. Sannan mirasul kalala, shi kalala nan masdari ne, da haka malaman lugha suka ce ba a yin jam'insa. A kalman daga takallala hun nasabu, ma'ana a haɗa biyu, nasaba ta kewaye shi. Shi uba da ɗa kamar gyabban ka ne, kamar wasu hannayen ka ne. To in ka rasa su ai za ka waɗi. To sai nasabar ka ta kewaye ka, ma'ana za ka rasa magaji. To sai ƴan uwanka suka kewaye ka, daga nan ake cewa abun mirasul kalala. Yawwa, daga nan ne ake cewa wannan manzila ta wata, daga cikin manziloli guda 28 na wata ake faɗa wa manzila ake ce mata al-iqlilu ko al-iqlilu kai, daga cikin manazilul qamar da yake shiga ya kwan ɗaiɗai a cikin kowace guda 28 ko. To ɗaya daga cikin ana ce mata al-iqlilu saboda in ta shiga, in ya shiga wannan manzilar tana kewaye shi ne gaba ɗaya. Da haka daga nan ne ake cewa abin da sarakuna suke ɗaurawa ake ce masa ikilil, kambi ko rawani, saboda ya kewaye kai. Da haka idan mutum ya mutu bai da ɗa bai da uba, to ganansa kalala. Haka sai na Abubakar ya faɗa, Allah ya ƙara mishi yadda, da sai na Umar da sai na Ali da jamhurin ahalul ilimi haka suka faɗa. Saboda haka mu ya ce kai malamai sun gamu ban sun akan cewar kalala shine man mata laysa lahu waladun wala walad. Wato kalala shine wanda ya mutu bai da ɗa bai da mahaifi. Haka manyan malaman lugha suka tafi, wato kamar Abu Mansur Lugawi, Ibn Arba Al-Qatabi, Abu Ubaid da su Ibn Al-Anbari. Saboda haka shine wanda ya mutu bai da uba bai da ɗa shine ake cewa Kalala kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci kalala a cikin Alƙur'ani a gurare guda biyu. Nan gurin da kuma ƙarshen suratul Nisa'i. Yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Saboda haka faɗan nan da faɗan can sai ya zama na hukunce-hukuncen sun bambanta. Kuma kalala ɗin nan da kalala ɗin can ya fa'idantar da wani hukunci kowanne da aka faɗa. Kalala a wannan ayar wato da muka karanta ɗin nan shine Al-Qurtubi ya ce malamai sun gamu akan cewar ƴan uwan da ake nufi a wannan ayar su ne lu'ummai, ƴan uwa wanda ake uwa ɗaya da su, su ake nufi a wannan ayar. Me yasa? Saboda faɗin Allah da ya ce fa in kanu akthara min zalika fa hum shuraka'u fi thuluth. In sun zamo fiye da haka to za su tarayya ne a cikin 1/3. Kaga ko wannan ba shine gadon shaƙiƙai da li'abbai ba. To tunda ba shine gadon shaƙiƙai ba, ba shine gadon li'abbai ba, to ya tabbata saurawa aka ce ba ɗan uwa uwa ɗaya uba ɗaya, ba ɗan uwa uba ɗaya, to saurawa kaga da ummi ne rage, to kaga gadon su ne kenan. Saboda haka idan muka koma kuma ayar ƙarshen surar sai mu ga su kuma a nan li'abbai da shaƙiƙai ake nufi. Sai aka ce wa in kanu ikhwatar rijalan wa nisa'an falizzakari mislu hazzil unsayayn. Nan su gado za su ci gaba ɗaya kawai. Za a yi lizzakari mislu hazzil unsayayn. In ƴan uwan sun haɗu li'abbai ko shaƙiƙai suka haɗu za su gaji kalala, to a yi lizzakari mislu hazzil unsayayn. Ma'ana namiji yana da rabo biyu, mace tana da rabo ɗaya. Amma nan kuma sai aka ce in sun zama fiye da haka to za su yi tarayya cikin sulusi. To kaga nan li'ummi ne. Yawwa, nan kuma shaƙiƙai ne da li'abbai. To amma tattarin ayoyin guda biyu sai suka fa'idantar da mu duka wannan guda da li'ummi da li'abbi da shaƙiƙi duk ga matsayinsu a cikin mirasul kalala. Duka an faɗe su a nan farko da sannan kuma an faɗe su a ƙarshe. Saboda haka shine fa in kanu akthara min zalika fa hum shuraka'u fi thuluth. Shuraka'u za su yi tarayya cikin sulusi. Wannan tarayyar da Allah ya ce shine za a daidaita tsakanin namiji da mace komai yawansu. Saboda haka tunda ta ina za su gada? Ai ta ɓangaren uwa ne. Ko? Ita ko uwa bata cika cinye dukiya gaba ɗaya ba. Mace kai. Kusan ɗan gun da za ka samu mace ta cinye dukiya guda ɗaya molan ne mace ce. Da wato bawanta ne da ta ‘yanta shi ne za ta iya gaje shi gaba ɗaya. Amma in ba haka ba, ba inda mace za ta cinye dukiya gaba ɗaya a gado a barta babu shi. To tun da sun ga wayancan kam shaƙiƙi da la'abbi sun yi gado ne ta inda waɗanda suka yi gadon ta cikinsu sukan iya cinye dukiya gaba ɗaya. Da haka sai aka yi musu rabansu daban, aka ce su ma ɗin ga dukiyar gaba ɗaya za su cinye. Nan kuma da suke lu'ummai za su yi gado ne ta ɓangaren mace, ita kuma ba ta cinye dukiya gaba ɗaya, to su ma ya suka tsaya matsayinta. Da haka sai aka ba su sudusi, idan kuma suna da yawa aka ce su ci sulusi kuma su raba shi shurakawo, su raba shi tsakaninsu daidai wa daida, ba mace ba namiji. A nan ɗin ba, Imamu Qurtubi ya ce wato babu wani guri a rabon gado da mace da namiji suke yin daidai sai nan gurin. Shi ma nan gurin ne kadai mace da namiji ake daidaita, a ce mace dai abinda za a ba mace shine daidai da abinda za a ba wa namiji. Da haka sai ya buga mana misali, sai ce idan mace ta mutu sai ta bar mijinta, ta bar mahaifiyarta, ta bar ɗan uwanta da ummi, sai ce to shikenan mijin za a ba shi nisfi, rabi kenan, da adam wujudi alfar'il waris ko. Sannan ita uwa za a bata sulusi, shi kuma ɗan uwa da ummi ɗin za a ba shi sulusi, 1/6 shine rabansa sulusi, tunda ba da yawa ba ne ba da a ga in ba su da yawa ɗaya to an faɗa abin da za a ba su, idan kuma fiye da haka ne su kuma za a ba su sulusi. To kamar yadda muka faɗa, gado a jahiliya ana yin sa ne da rujuliya da kowa, kawai mai ƙarfi ya ƙwace nama.
Idan an mutu aka bar gado, aka bar ƴaƴa, to a cikin ƴaƴan wanda ya fi kowa fawa kawai shi zai yi dominating sai yadda ya. Haka ake a zamanin jahiliya. A kuma zamanin jahiliya maza kawai ake gadarwa banda mata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɓata wannan tsari. Bata wannan tsari ya ce lil rijali nasibu wa lin nisa'i nasibu. Maza suna da rabo, mata ma suna da rabo. Saboda haka gado sai ya kuma zama a jahiliya ne da farkon musulunci da rantsuwa. Kawai shine wallazina aqadat aymanukum ko? Yau kawai da rantsuwa, in aka kulla rantsuwa da bashi shikenan sai ai gado. Daga nan kuma sai ya dawo da hijira ma. Da hijira sai kai gado, ɗan uwanka na hijira sai ku yi gado. Wallazina amanu lam yuhajiru ma lakum min walayatihim min shay'in hatta yuhajiru. In ba hijira ba gado. To ga aka zama ana yin gado da hijira. Saboda haka har dai aka zo kuma aka faɗi wannan rabo na kowa, aka ce ga rabon da za a bawa wa kowa a cikin gado. To a can wasiyar miji ta ƙarshe ɗin na wasiya ta ƙarshe ba da wasiyatin yusa biha aw dainin, sai aka ce gaira muza'a. A sauran baya duk ba a kawo gaira muza'a ɗin nan ba, sai ta ƙarshe aka ce kada a shigar da cuta ga magada a cikin wasiya. Ta yaya za a shigar da cuta ga magada a cikin wasiya? Shine sai ka yi zalunci a cikin wasiya. Ɗanka kake so, ka san ba a ba magaji, akwai ɗanka kana so ka bashi wasiya, ka sa a bashi wani kuɗi. To ya ka ce, to ka san shari'a ta hana. Allah ya ba duk ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa, ba wasiya da mai ka ce a ba matarsa a cikin sulusun nan. Sai ka ce to ka a ciki a cire a ba matar wani. Kaga dai in ya je gun matarsa ya je gunsa kenan. To Allah ya ce in an yi haka na sani. An fahimta a can cikin suratul baqara. Yawwa, in ka yi haka to na sani. Yawwa, in ka yi sannan kuma janafu a cikin da isma a cikin wasiya bala'i ne, hana mutum shiga aljanna. Ya Allah ya kiyaye. Da haka ko ka ce a bawa jikanka kuma ga ɗansa, ga ɗanka yana nan, babansa yana nan zai ci gado, sai ka ce a wasiyar nan a cire a bawa ɗan. Wata yi ɗan bai bi shekara 5 ko 10 ba. Kaga dai nan shi ma ka san inda kai kewaye ne kawai za ka yi su ɗin wa'ancan mutanen. An ce kasiran Asabar suka kawo a faɗa ake ce mata ko mece abin da ake sa ta kamo kifi, sai koma ko sai su saka ta a cikin ruwan ran Asabar, kuma yin gobe a zuwa ɗauka dai ai kaga ba a ran Asabar ba. To kai ma an ce kakka ba ɗaya ka ba jika ba cinya ba kabar ba. To wannan darar kenan a cikin wasiya. An ce min ba'di wasiyati yusa biha aw dainin gaira mudar. Shi kansa bashin kakka shigar da cuta a ciki, sai kawai ka zo ka ce ai ɗanka dama yana bin ka bashi a cikin ƴaƴan, sai ka ƙirƙira dan ka cire masa wani percentage a cikin dukiyar, sai ka ƙirƙiri wani bashi ka ce za ka cire masa wasiya. To shi ma wannan ka shigar da darar a cikin wato bashin. Har ila yau ita wasiyar in ta wuce sulusi, to shi ma an shigar da darar ita ma. In ta wuce sulusi to an shigar da darar. Da haka ‘ya'ya suna da dama su juyar da ita. Yau in ta haura haka lissafi ya ce to ai ta haura abin da ya bari 150,000 misali, wasiya kuma 70,000, kaga ai ta haura sulusi. Da haka sai gaba ɗaya 50 ɗin ma duk sai a tashe ta gaba ɗaya ta tashi. Ita 20 ɗin ta jawo wa 50 ɗin gaba ɗaya su haɗe ta sai su rabe. Domin za a shigar da darar cikin wasiya ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce inna rajula aw al-mar'ata la ya'malu bi da'ati llahi 60 sana thumma yahduru al-maut fa yadarrani bil wasiyati fatajibu lahum an-nar. Allah ya kiyaye. Mutum da namiji da mace sa iya yin aikin ibada tsawon shekara 60, mutuwa ta zo sai su zalunci a cikin wasiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wuta ta wajaba gare su. Ita falala gare ta kuma wasiya in ka yi ta da adalci to jabarin zakka take. Zakkar da baka yi ba a rayuwa In kai wasiya mai kyau lokacin mutuwa mai cike da adalci, to albarkacinta duk sai Allah ya bai maka laifin zakka da baka yi ba, in an yi ta da adalci. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kamar yadda hadisan suna cikin Suratul Baqara can, kutiba alaikum idza hadara ahadakum wasiyatu, ko cikin tafsirul Qurtubi ya kawo su. In dai ka yi ta lafiyayya a ƙarshen mutuwa, to duk zakkarka da baka yi ba sai Allah sai ya kankare maka da albarkacinta. To kaji kuma akasi, in kuma ba ka yi ta daidai ba, to kuma manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam wuta ta wajaba ga mutum. Allah ya kiyaye. Saboda haka sai na Abdullahi dan Abbas ya ce al-idraru fil wasiyati min al-kaba'ir. Shi shigar da cuta cikin wasiya yana daga cikin manya-manyan zunubai. Eh, saboda haka wannan aya ita ce ayoyi, wayannan ayoyi su ne ayoyi da suka wato faɗi rabon gado. Abinda za mu ƙari da shi a harkokin harkar rabon gado ɗin, wato sai dai a suru nan ba zai da tafsiri ba. Yawwa, ilimin yana gurin malaman soro, yawwa, yana kansu da an haddace da hisabi. Akwai su hajibai, sannan kuma wayancan faralin da muka faɗa, nisbi, a ce wane zai ci, wane zai ci, wane zai ci, duk akwai yanayin yika. Zai ci nisbi idan ba abu uku, zai ci kaza in ba abu biyu, duk za a faɗe su domin mun tsaya za su ɗau lokaci. Abinda za mu ƙara shine, wato akwai wani zance da Muhammad Aliyu Sabuni ya yi akan gadon mace. Saboda hatta mu nan Najeriya, kusan ko a lokacin mu, rayuwarmu da wayanmu, an bubbujiro da majalisa cewa wai a daidaita namiji da mace akan araban gado. Wannan majalisa ne ta ƙasa. Ko a lokacinmu, na manta wace majalisa ce aka bujira musu wannan motion ake cewa ko cewa a daidaita gadon mace da namiji ya zama daidai wa daida, da niyyar wato yin masabba ga musulunci. Lokacin da aka yi constitution na Senegal, sai aka tura wa Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya duba ya gani. Gwamnati ta tura mishi ya duba ya gani ko akwai wani gyara da zai yi. Da ya duba ya karanta sai ya ce to, aka karanta sai ya ce to, gyaran da zai yi shine ya ga constitution din ya ɗauko matsaloli ƙwaya biyu wanda musulunci ya gama mana komai a cikinsu. Ya ce matsalar gado da matsalar auratayya, ba mu da buƙatar wani ƙato ya ce mana ga yadda za yi. Ya ce da haka wannan matsalolin guda biyu ku cire su. Ya ce abu na biyu kuma da zan yi ikitirahi a kai shine a yi translation ɗinsa zuwa Larabci, a kai wa shauran malaman Senegal su duba ko za su ga abin da ban gani ba. Amma dai wannan abu biyu ba wani ƙato da muke buƙatar ya ce mana ƙala a kansu, musulunci ya gama mana. Da haka constitution ya cire su. Matsalar aure da matsalar gado. Saboda haka to akan ana lokaci lokaci sai a bujurowa da duniya cewa ai a daidaita mace. Iya ba duk abin da musulunci gatan da macen ba a bata gadon gaba ɗaya. Musulunci ya ce a baya. To akwai wasu mutane da ake ce musu feminist. Wata ƙungiya ce ta wai rajin kare haƙƙin mata ne ko mene. Saboda haka wannan ana fakewa da wannan ƙungiyoyin wani lokacin a shigo da wasu miyagun aƙidu wanda yake nuna suka ga addinin musulunci, kuma a samu wawayen 'yan boko wanda ba san addininsu ba su mara baya. Ana ba wani haƙƙi da mace, ba wani 'yanci da ya wuce 'yancin da musulunci ya bawa mace. To Aliyu Sabuni ya magana mai kyau takaitacciya akan gadon mace ɗin nan, me yasa gadon namiji ya fi na mace? Shine abin da ya take a cikin, ya ce saboda mene yasa gadon namiji ya zama ninki biyun na mace? Sai ya ce amsa, shari'ar musulunci ta raba a cikin gado, wato tsakanin gadon namiji da mace, aka ba namiji ninki biyu, aka ba mace ninki ɗaya. Ya ce lihikamin kathirati, saboda hikimomi wanda suke tini. Ya ce amma bari mu faɗo su daga ciki. Ya ce na farko, annal mar'ata, ita mace, makfiyatul ma'unati wal hajati, ita mace duk nauyinta da bukatunta an isar mata da su. Fa nafaqatuha wajibatun ala ibniha aw abiha aw akhiha aw ghayrihim min al-aqarib.
Ciyar da mace wajibi ne kan ɗanta ko babanta ko ɗan uwanta ko waninsu daga makusanta. Na ɗaya kenan. Ya ce na biyu, annal mar'ata la tukallafu bil infaqi ala ahadin. Ba wata mace da aka ɗora mata cewa wajibi ta ciyar da wani. A shari'ar musulunci babu inda aka ɗora mace wajen ciyar da wani sai in ita ta so. Babu wani guri da aka ce wajibi kan mace ta ciyar da namiji ko ta ciyar da wani ma kowaye, babu inda aka ɗora mata a shari'a sai ita in ta so. Wagairi min mata jibo alaina da wani su kowaye ma ba wanda aka ɗora mata. Hikima ta uku, nafaqatur rijal rajuli akthar, siyarwar da take ƙarƙashin namiji ita ce mafi yawa. Waltizamatu wal maliya adkham, abubuwan da yake yi na kashe kuɗi da nauyi da yake kansa ya fi na mace. Fa hadatu ila al-mali akbaru min hadatil mar'ati, da haka ya fi mace buƙatar kuɗi. Na huɗu, ar-rajulu yadfa'u maharan lizawjati, namiji shi yake ba da sadaki ga mace. Wa yukallafu bi nafaqati sukuna, a dora mai nauyin gurin zama, wa bil mat'ami, a dora mai nauyin abinci, wal malbasi, da abin tufafi, lizawjati wal auladi, ga matar tasa da 'ya'yansa. In zai aure ya ba da sadaki, ya samu gida, cinta da shanta da suturarta da lafiyarta duk a ƙarƙashinsa. Abu na biyar, ujuru ta'alimi lil auladi wa takaliful ilaji wad dawa'i liz zawjati wal abna'i yadfa'uha ar-rajul duna al-mar'ati. Ya ake cewa kuɗin makaranta ne? School fees, yawa ma shi ba school fees yana kan uba ne, ‘ya'ya biyar, wani sai ka jin an lissafo duk wata ukun nan sai ya cire kuɗin makaranta ya kusan cire 100,000, kuma ba kuɗin ne da shi ba. Haka zai faɗa a tashi sai ya nemo yadda za a yi ya biya kuɗin makarantar duk wata ukun nan. In ka je kuma ka ga 'yan sana'ar da ake yi, sai ka gani ya ake ma waɗannan kuɗaɗen suke fita. Shi zai biya kuɗin makaranta na yara, kuɗin da ake ba su na kullum in za su tafi makarantar, ai shi ma wata hidimar ce. Kullum wani sai ka ba su ɗari ɗari, wasu sai an ba su 200, wani ma kuma da kuɗin abun hawa bayan kuɗin abinci. Gun da makarantar da yake zuwa da ɗan taɓawa sai an ba da kuɗin abun hawa. Kullum shi zai bayar. Wani za ka samu a iya wannan kuɗin makarantar kullum sai ya ɓadda 5,000 ta ƙariba. Iya na kullum ɗin sai ya lalubo 5,000 ya ba da. To ya za ka haɗa buƙatar namiji da buƙatar mace wajen kuɗi? Saboda haka har yau harkar ma wannan kuma wani fat ne ƙwaya ɗaya. Harkar rashin lafiya, lokaci guda Allah ya so ya saukar da imtihani sai ka ga guda uku duk sun zube zazzaɓi, kuma kowanne an ƙara mai ruwa a lokaci guda. Takalif na ilaj ɗin duka shine. Ita kanta matar in ta kwanta shine, ba ita take biya. Yace ila akhiri ma hunalika min al-masarif wannan buƙata. Izuwa abin da ba wannan ba na buƙatu, wato yadda ake sarrafa kashe kuɗaɗe da siyarwa, allati hiya ala kahilir rajul, wanda take kan kafaɗan namiji, wallati yukallafu biha, wanda aka dora masa bi muqtada shari'a islamiyya garra, wanda shari'ar musulunci ta dora masa wannan, wa bi amril Hakim al alim, da umarnin gwani masani Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, ma'abocin yalwa ya ciyar gwargwadon yalwarsa, man kudira alaihi rizquhu, wanda kuma aka wato kuntata arzikinsa gare shi, to balin duk ma atahu Allah, ya ciyar daga abin da aka bashi. Aka ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Duk namiji aka dora wannan takalif din na rayuwa, duk ba a kalli wannan ba. Yanzu sai ya buga wani misali, shi wato Muhammad Ali Sabuni rahimahullah ya buga wani misali, ya ce wato yanzu idan za a yi aure, ya ce in aka mutu aka ban muku riyal 3,000 kai da mace, sai aka baka 2,000, ita aka bata 1,000.
Ya ce ana nan ana nan, kai in ka tashi aure ka je ka kai riyal 2,000 nan sadaki, ita kuma ya kawo mata riyal 2,000 nan sadaki, ta haɗa da nata ya zama 3,000. Kai kuma ka ɗaura ka lokaci ɗaya ka miƙa su, kuma nan ana buƙatar ci da sha da gurin zama da shauran buƙatu da muka lissafa. Da haka wanda duk yake itikadin an yi rashin adalci a rabon kafiri ya fita daga musulunci. An fahimta? Yau kafiri ne domin yana gaya wa Allah cewa bai daidai ba, wal iyadu billahi. Kafiri ne ko sawa'an kowace ƙungiya ko menene ne wanda yake ganin cewa an yi ba daidai ba, to ya fita daga musulunci, ya zama murtaddi. Allah ya kiyaye. Saboda haka duk wannan yan bokon mu su daina rukuwa da waɗannan feminist da wace suna da tushe ne a can gurin Yahudawa da arna da suke bayyana abin kamar da sura mai kyau a farko, kuma wani lokaci akwai miyagun manufofi da rashin da kuma mutanen mu yan bi ta zai mala ya zama da duk abin da Turawa suka yi shi kenan mu shi ne abun kwaikwayo, su ne role model ɗin. Dama kuma Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam: la tattabi anna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in hatta law dakalu juhra dubbin la dakaltum. Yace za ku bi tafarku da al'adu ta kalita na wanda suke gabanin sau da kafa ba kansu, inda suka ɗauke sawunsu nan za ku sa, har in suka shiga ramin dila ma da baya kullewa, ba irin ramin kurege ba da yake hanyoyi, shi dila rami ɗaya ne, ta inda ya shiga ta nan zai fita. To in suka shiga inda ba mafita sai kun bi su. Sai suka ce a Yahudu wani Nasara, ya Rasulullah, wai kana nufin Yahuda da Nasara? Sai ce ba ma, domin ba su bawa nake nufi, su nake nufi. To yau kenan komai namu yanzu buki in za a iya koma na Yahuda da Nasara, sai an nemo wata riga kamar ta sheda irin ta arna, sai an saka ta, sai an yi wannan, sai an yi wannan shedanci, sai an yi. To ya al'amuran aure ba za su rikice su lalace ba. Da aure za a yi ana yin da la'ila da saukar Qur'ani da shiriniya da waye, yanzu kan kwana 4 kiɗa ake yi. To shi Allah zai sa albarka. Kaga ya toshe dan a cikin al'amari, aka ba albarka. Saboda haka yanzu da sun zo sun fitar yau a yi kaza, sai mutum ɗaya sai a ce yau ranar kaza ce, yau ranar kaza, sai mutum kawai ya bi shi ma ya bi su. To akwai shammaci ranakun nan ana ware masu kyau masu kyau, ana nan sai a ɗan sako wata rana kuma ita ma wadda akwai suka ga musulunci a ciki ko kuma akwai wata illa. Yanzu akwai ranar ƙarya ta duniya, ko ya sunanta kaji ba? Ita kawai ranar ƙarya aka halatta ka yi ƙarya ka tsorata mutum, ka firgita shi, ka razana shi, ka ce ƙarya kake yi. A watan wannan watan ne ma ko ake yin ta. To sai ka ga mutanenmu suna yi kuma saboda koyi da Turawa. Ka gani akwai wata ƙanwata da ta taso tun daga unguwarta, tun daga Ɗorayi, aka ce mata ƙawarta ta mutu, ta taso tana ta ihu, tana zuwa ya zo aka ce mata wai yau April wannan full, aka ce April full. To a kakar rabon gadon nan suna nan ana ta yi kuma ana kai motion. To 'yan majalisar mu su sani, wanda duk ya yarda da wannan motion din ya fita daga musulunci. Sai Allah ya kiyaye. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alaihi wa sallam. Sallah daren 19 a raka'a shida, sallama uku. Kowace raka'a Fatiha ɗaya, qul huwallahu ahad bakwai. In an idar za a karanta ya hadi ɗari. Sallah raka'a shida, sallama uku. Kowace raka'a Fatiha ɗaya, qul huwallahu ahad bakwai. In an idar za a karanta ya hadi ɗari. Alhamdulillah. Salatu goma ga Annabi.